أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini. Matsala abin da ya shafi ciwon haƙori da kuma dadashi. Mun ba da wannan lakanin, zan iya cewa zai kai kashi biyu, to amma sanadiyar yadda ake buƙatar shi kuma ake amfani da shi, ya kamata mu ƙara faɗaɗa bayani a kai domin abin ya fito fili. In dai abin da ya shafi haƙori ne ba mai kogo ba, so shine za a yi amfani da wannan haɗin na farko. A saurare ne, ko wato haƙori da bai kogo ba mai ciwo, to shine za a yi amfani da wannan haɗin. Wanda ya kogo shi mun yi bayanin shi kuma da abubuwan da ya kamata a yi amfani da shi. Wannan wanda za mu ba da mara kogo ne, ina fata an fahimce ni. Haƙori mai kuɗa, mai riƙe kunne, mai sa ciwon kai, mai kuma kumbura gefe da gefe, kuma gashi ba kogoye ba, ba tsutsaye ba, to su ne za su yi amfani da wannan. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda kuma suke buƙatar magani kamar yadda muka sha bayani, za su yi mana text message, mu za mu ce su kira mu insha Allah. Abubuwan mai sauƙi ne, na ₦50 ma sai kai wata kana amfani da shi. Na ₦50 sai kai wata kana, kuma sannan insha Allahu duk inda kai sati 2 kana yi, da duk yanda ciwon haƙori ya kai ga ciwon haƙori, insha Allahu rabbi sai an samu nasara. Abu ne mai sauƙi, ga yana a kasuwa, kana fita za ka same shi. Menene wannan? Mun faɗa, za mu ƙara maimaita. Shine kanumfari. Kanumfari da ake daka shi a kayan yaji ko a daka shi a cikin abin da ya shafi kayan ti. Na ce za a ɗibi ƙwaya biyu ko uku, sai ka sa su a bakinka, sai ka dingi wasa da su. Yana da zafi, kai ta tattauna su, kai ta tattauna su, ruwan ake so ya gama haƙoranka. Idan gefen haƙorin da yake ciwo ne, sai kai ta ɗan tattauna shi ta wajen. In ta turame ne, in ta gaba ne, ta inda haƙorin yake ciwo kai ta tattauna shi. Ka bar shi ka bar awa ɗaya a bakinka kana tattauna, za ka ji zafi sosai. To in ya salamce sai ka furzar da wannan, za ka riƙa haɗiye ruwan, za ka riƙa haɗiye ruwan. To wannan su kuma totuwar sai ka furzar, illa iyaka. Shi yasa muka ce bambancin mai kogo da mara kogo. Wannan mara kogo ne. Abin da yake kawo ciwon haƙorin mara kogo mafi yawa akasari sanyi ne. To insha Allahu rabbi wannan cin kanumfarin zai maganin shi. Ina fata an fahimce ni. Idan an haɗa an ga yayi, maza maza a sanar da bayan Allah su ma su haɗa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.